Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini mai taken Gauraya. Gauraya shiri ne da aka tsara shi da ake zaƙulo muku masu nazarin fina-finai, waƙoƙi da ma'ayyukan ɓoye domin fafatawa akan jaruman da suka fi burge su ko kuma saɓanin hakan, ba tare da cin zarafi ko aibatawa ba, face hujja gamsasshiya abun dogaro domin samun ci gaba a cikin sana'ar fim da waƙoƙi. Amma ku biyo mu. A cikin shirin Gauraya na wannan lokaci za a fafata ne da fitaccen jarumi wanda ya daɗe a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Bala So. Bala So ya yi fina-finai da ya kamata a yaba masa, amma a yau za mu tantance tsakanin zare da abawa. Da haka ku biyo mu mu kalli kaɗan daga cikin tarihin rayuwar Bala So.
Sadiq Ahmad an haife shi ne ranar 17 watan Juni 1979. Makarantun da ya je su ne kamar haka: Township Primary School, Jos, Government Secondary School, Kura, Kano, kuma ya diploma a Mass Communication a Jos. Fina-finan da ya su ne kamar haka: Nasara, So, Sadaki, Sansani, kuma ya samu award a Best Actor daga Ni Sai Ke Tumbin Giwa a shekarar 2015, sannan kuma Best Supporting Actor Ɗan Marayan Zaki a shekarar 2016. Abubuwan da ya fi sha'awa shine kallon fina-finan Bollywood, sai kuma kallon wasannin Real Madrid. Yana da aure da ɗa guda ɗaya, kuma yana jin yarurruka guda biyu, wato Hausa da Turanci.
A cikin shirin Gauraya na wannan lokaci, wanda za su fafatawa a cikin wannan shiri, a hannuna na dama akwai ainihin wato mai nazarin fina-finai kuma mai kallon kwakwaf, malamin makaranta. Ina farin cikin gabatar muku da Yusuf Sadiq. Yusuf, barka da zuwa.
Madalla, na gode.
Kuɗan jijjiga mana shi. A ɓangaren hagu kuwa akwai ainihin wato ɗalibai ilimi, mai nazarin fina-finai, kuma ɗaya daga cikin masu taimakon mata da ƙananan sana'o'i, wato Khadija Aminu. Khadija Aminu, muna miki barka da zuwa.
Na gode, sannu.
Kuɗin jijjiga mana ita. Bisa tsari da ɗabi'ar wannan shirin, kowannen ku yana da minti 5 da zai kare batunsa na ƙoƙarin ƙwarewar Sadiq Ahmad ko kuma saɓanin hakan. Na haka a cikin ku ban san wa zai fara ba. Kun shirya ko kuma jefa kwandala?
Ai ni yau fagen nawa ne. Ni zan fara kuma ni zan ƙare kawai.
A'a, yadda aka saba din dai. Yanda aka saba din dai haka ya kamata a yi, saboda na san wayanda suke kallo na suna nan suna addu'a, suna fatan Allah ya sa ita za ta fara. Mun fi son mu saurare ta. Ta fi zuwa da point muhimmai.
Gaskiya kam. Lallai na ga alama.
Duk na san abubuwan da ke zuwa a zuciyoyinsu kenan. Don haka kawai sai ka bar min fagen na fara.
To, tunda dai idan ka raina kasuwa ake cewa ko sautu ba kai ba, zan ja da ke ba, bari in baki Dama ki je ki Yawwa, ki je
Khadija Aminu, kin karɓa?
Na karɓa.
Aha.
Kuma hakan ya kamata.
To ki fara.
To, za mu magana ne akan shi Balaso. So, kun riga da kun san Balaso ba wai sunan shi ba ne ba, sunan shi Sadiq Ahmad, yana amfani da wannan ne saboda da shi aka fi sanin shi da shi. To, amma shin ina da tambaya, wai shi baya dariya ne? Kun taɓa kula da haka? A rayuwar shi babu murmushi a cikin sabgogin shi? To ni gaskiya ina tunanin ban ce kaso 100 a cikin fina-finan shi da wuya kaga yayi murmushi. Ko yayi sai dai na mugunta. Da wuya kaga yayi wani abu wai ko na dariya ko na annashuwa ko na murmushi, sai dai na mugunta. Sannan kuma wai shi ba mutumin kirki ba ne ba? Tunda dai an ce dama wai idan ka tashi direct daidai da mu'amalanka daidai ake baka. To me yasa a komai sai dai ya fito a mugu? In ba gurgu ba, makaho. In ba makaho ba, crippled. In ba duk dai ko kuturu ko me, kawai daga dai mai disabilities sai mugunta. Ban taɓa ganin shi a cikakken mutum kuma wanda yake ba a mugunta ya fito ba. In akwai da Allah wani ya kawo min, ina da buƙatar in gani. Wanda ni na san da ƙyar ne in akwai. Dole sai dai ya fito ko yana mugunta ko kuma dai yana da wani disabilities. Kun san cewa akwai yanda yake wani irin acting yana ji da kai, kuma kowane act zai yi yana da wannan ji da kan a tare da shi. Sannan baya iya transforming fuskan shi. Ko yaya face ɗin shi baya iya transforming. Yanda face ɗin nan nashi yake na ainihi haka yake. Ba ta juyawa ta tafi da daidai scene ɗin da ya kamata a ce ta tafi. Akwai fim ɗin da ya taɓa fitowa a matsayin ɗan talaka. Yana son wata yarinya 'yar mai kuɗi. Da yarinyar ta ce ya je ya ga babanta. Da ya tashi zuwa ya je ya ga babanta, sai ya je ya shiga da takalmin shi har tsakar falon uban. Da ya shiga da takalmin shi har tsakar falon uban, ya ɗora ƙafan shi ɗaya kan ɗaya. Ko ƙarfin hali irin na ɗan talaka. Ya ɗora ƙafan shi ɗaya kan ɗaya. Ni ban taɓa jin wannan scene ba ne ba. Anya ana haka? Sannan ga wani fim shi kuma da ya fito a mai kuɗi, ya je ya ɓoye identity ɗin shi, ya je ya auri wata 'yar talaka. Da ya je ya aure ta har marin ubanta ya mare ta, ya mari ubanta. Sannan ya zo daga ƙarshen fim ɗin ma yana neman yadda zai ya kashe uban shi. Mugunta zalla a cikin al'amuran mutum. Kuma akwai da yawa actings ɗin da yake da baya suiting ɗin shi. Ni zan so a ce da ya ɗauki shawaran da cewa ya dinga neman acts ɗin da dole za su yi suiting ɗin shi, yana shiga ya yi daidai da personnel ɗin shi, ya yi daidai da ko shi wane ne. Sannan kuma sai a abin nan. Sannan idan ya zo wurin acting, wurin so, sai ku lura ku ga kamar dole ake masa. Kamar dole ake masa sai ya kwantar da kai, dole ake masa sai ya yi mata wannan kalaman da waye da waye. Kuma yanda yake faɗa, ni na ɗauka idan ka je yin soyayya za ka kwantar da kanka ne ka yi komai a nutse. Amma yanda yake yi kamar ma soyayyar ma ke da ya zo wurinki ya zama dole ki bashi. Yanda yake hiran nashi da kalamin shi da komai, yanda zai yi idan yana shirin mugunta haka zai yi idan ya je wurin budurwa, wanda I'm not sure idan haka ne. Kuma yana da ƙaramin statue, kuma idan ya fito a matsayin Alhaji ko irin babban mutum ko irin oga haka, idan ya fito a wannan matsayin with his small statue baya fitting ɗin shi, baya suiting character ɗin shi ko shi wane ne. Sannan ko wayyo Allah, idan an sa waƙan da ya yi, dariyan da zai ɗebi masu 'yan kallon mu ko ina, dariyan da zai ɗebe su sai kansu ya kulle, saboda rawa dai sifili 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 zero ko ta ina in dai ta zo kan rawa, saboda yanda yake ɗiban zirka kwata-kwata bai iya rawa ba, bai iya rawa ba. Kun lura da cewa akwai matsalar rashin iya rawa a tare da harkokin shi, na san ba ni kaɗai na lura ba. Sannan akwai overacting. Ina so na baku reference da Ɗan Marayan Zaki. Ya fito a matsayin mutum mai disability, kuma ya fito a wani irin character, amma kuma akwai certain extenses da ya dinga yin overacting. Kun ga ɗazu na yi maganar soyayyar kamar dole ne sai ya karɓe ta ta ƙarfi da yaji. Idan za ku duba Ɗan Marayan Zaki, inda ya je wurin Nafisa Abdullahi, a gadarance yake mata. Kawai ko kin ƙi ko kin so ke tawa ce. Sannan ya zo yana wannan overacting ɗin ta wurin wannan sickness ɗin nashi da waye da waye. Sannan rashin suiting, da a ce ya zauna ya nutsi ya gani cewa wani acting ya kamata ya Ɗan Marayan Zaki, idan ya zo wurin rashin suiting ya kamata a ce shi ne ya yi Ɗan Marayan Zaki na asalin. Ku hanga shi a cikin wannan picture ɗin ku gani, dole abin zai yi suiting ɗin shi.
Akwai impression ɗin da yake creating a fusko a minds ɗin mutane. Wannan impression ɗin ainihi really ba shi ba ne ba, amma shi yana faɗan abu daban, looks ɗin shi suna faɗan abu daban. Ko da yaushe character ɗin shi yana contradicting abubuwan da yake faɗa. Yana sai faɗan abu, he's acting the opposite. Banda haka kuma yana, kamar ya zan ce, irin boasting ɗin, it comes everywhere, baya iya ɓoyewa ko yaya. So kuma za ku ga idan ya shirye ya shiga cikin mutane, yana abu ne, yana da interaction, yana da farin jini, yana da komai da komai da sakin jiki, amma kuma wannan fuskar da yake ɗauka tana sa mutum ya ma fara jin tsoron ta yaya za a yi approaching ɗin shi. To ni dai ina fata da 'yan wa'annan hujjojin da na kawo muku, na san kun gamsu kuma kun tabbata cewa yana da gyara a cikin lamuran shi, kuma zai gyara insha Allah, saboda ban ji daɗi ba, amma dai na
To jama'a masu kallon mu na ɗakin ɗaukan shiri da masu kallon mu na gida, mun ji yadda Khadija Aminu ta zaburo da hujjojinta na ainihin wato sukar kwarewar Sadiq Ahmad, wato Balaso. Yanzu za mu koma wurin wato Yusuf Sadiq, shi ma mu ji da me ya zo. Yusuf, a fara.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Gauraya. To Khadija, lallai lallai Khadija, yau kika tabbatar mun da cewa an baki a baya a fage na ci gaba da ake samu a duniya da kuma canji canji da ake samu. Misali, kin yi maganar disability. Yanzu kin san duk duniya ta canja gaba ɗaya, yanzu disability right shine a kyamarar duniya, shi ake hange. Kamar misali, bari in ɗauko miki mu al'adarmu ta Bahaushe. A al'adarmu ta Bahaushe, idan muka samu mutum da disability, gaba ɗaya an yada shi kenan, kowa ya guje shi. Misali, idan gida da gurgu, kuturu ko makaho, ba shi da wani future sai dai ya bara. Shi Bala ya yi play role na disability ne, ko kuma yana play roles na mutane da suke da disability ne domin ya kawo canji a rayuwar su kansa al'ummar da suke da disability. Misali, a ce gurgu. Gurgu akwai sana'o'in da za su iya yi. Misali, a hankali a hankali, daki daki zai ringa playing. Na sani gurgu, misali, akwai sana'o'in da gurgu zai iya yi, kamar misali kwamfuta, harkar kwamfuta, engineering da waye da sauransu, abin da ba lallai sai mutum ya miƙe ya yi amfani da kafafuwansa ba. Kamar misali, idan za ka duba harkar gwamnati ko harkar office, gaba ɗaya babu mutanen da suke da disability. Lokacin da ina, I could remember lokacin da ina university, da makauniya muka gama program ɗinmu gaba ɗaya, wanda makauniyar nan za ka yi mamakin yadda za a zo aji, kamar yadda za a ba mu paper da pencil ko kuma a ce paper da biro mu rubuta jaraba, haka makauniyar nan take yi. Kuma makauniyar nan tare muka gama da ita. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da zai ba ku masu sauraro damar ku fara yadda da 100% cewa Balaso fitaccen jarumi ne, kuma jarumi ne wanda zai kawo sauyi a rayuwar Bahaushe ma gaba ɗaya. Misali, ta fuskar mu daina gudar mutum mai disability, wannan fim ɗinsa Daga Ni Sai Ke, a cikin wannan fim ɗinsa Daga Ni Sai Ke, ya yi displaying wani mutum mai wata cuta, misali cuta wanda idan ta kama shi wani jini yake fesarwa da waye da sauransu. Kun ga kenan wannan yana nuna mana dan mutum yana da wata larura, to kada mu guje shi. Sannan followed by action. Misali, idan kina magana acting, yadda yake overacting ko kuma wani abu, ba overacting yake ba. Action means reaction, it means reaction. Ya za ka yi reacting da wani abu da ya faru? Kamar misali, idan ka ji ɗoyi, yaya za ka nuna cewa ɗoyi ka ji? Idan ka ji ƙamshi, ya za ka nuna cewa ka ji ƙamshi? Idan wani abu yana damun ka, ya za ka nuna cewa wannan abun ya dame ni? In kuma wani abu na farin ciki ya zo ma, ya za ka yi tsalle, ka yi murna, ka yi nishaɗi? Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yake ya ƙara sa ni cewa lallai lallai hujjojin Khadija ma kwata-kwata ba su ɗauko hanya ba. Sannan abu na biyu, kamar misali, idan ka duba Balaso a duk fina-finan da yake fitowa, idan ya fito ga ko kuma ya fito yana yin acting da mutanen da suke sun kware ko kuma ba su kware ba, akwai abin da ake kira da giving out and taking. Giving out shine kamar misali ɗan wasa da yake kwararre wanda ya daɗe yana yi, idan yana yi da wanda ba su kware ba, zai zo ya ringa ba su hint ko kuma ya ringa ɗauko su yana carrying ɗinsu along domin su ma su ji cewa kamar su they are professionals. Ina fatan kun fuskanta. Sannan abu na biyu, taking. Taking shine zaka kula sosai da sosai da me kake yi.
Sannan ya za ka jawo hankalin wanda kuke acting tare da shi, shine interaction. Misali, kuna interacting da wani, to ya za ka ɗora shi akan hanyar da zai yi shi ma abinsa, ya discharging abubuwan da aka assign to him successfully. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da na ƙara kafewa lalle lalle cewa Balaso ƙwararren ɗan shiri ne. Abu na ƙarshe da nake so in ƙara jan hankalin Khadija da shi shine Bala fa duk fim ɗin da za ki lissafa min, in dai Bala ya fito ko so ɗaya ko so biyu, idan aka zo ana labarin fim ɗin nan, mutane ba sa iya yin shiru ba tare da sun ambaci sunan Balaso ba. Kamar misali Nasibi, Matakin Ƙarshe, Hindu da Daga Ni Sai Ke. Misali Hindu, mu ɗau Hindu a misali. Idan za ku duba a Hindu, ya zo a ɗan sarki. Jarumin wanda yake central character na Hindu shine Adam A. Zango, amma Balaso ya yi playing wani critical role da babu wani wanda zai kalli Hindu ya ƙare ba tare da ya tuna Balaso ba. Don haka da ƙarshe nake so nake ƙara jan hankalin masu sauraro su kafe da wannan hujja da Khadija ta kawo ta a matsayin opposition, su kafe cewa wannan ya ishe su su supporting Balaso ta fuskar right, challenger na disability right. Wannan da shi nake cewa wassalamu alaikum.
To jama'a, tun da fafatawa ta riga ta ɗau zafi, yana da kyau yanzu mu koma mu kalli kaɗan daga cikin fina-finan da Balaso ko in ce Sadiq Ahmad ya yi domin samun maslaha akan masu fafatawa. To jama'a masu kallon mu, bayan mun yi nishaɗi, mun sha ruwa, mun dawo bakin aiki. Yanzu za mu je kashi na ƙarshe na fafatawa tsakanin malama da malam. Wanda kuna da minti 5 gaba ɗayan ku wanda za ku tsaga. Za ka yi ɗauraya ko kuma ce za ki yi ɗauraya akan hujjojinki da kika zayyana domin masu kallo su gamsu. Amma a wannan karan kuna da katsalandan, za ki iya kina magana ya shiga ko yana magana ke ma ki shiga. Kun shirya?
Mun shirya, amma ina ganin ma ka riƙe minti 5 ɗinka don ba ta da ta cewa.
To, ka yi magana akan cewa crippled and disabled people. You ka yi magana ka ce cewa crippled and disabled people, it's meant to encourage them. It is meant to give them more abin nan, a ba su encouragement da waye da waye. To ta yaya? Ni dan ban fahimta ba, because shi zai yi kama da ma mockery ne abin. Zai yi kama da kamar ma yana nunawa ne bari ya nuna su da waye, su wasu ba za su ji daɗi ba. Idan kai kana tunanin a tunaninka cewa ga yanda yake yana yi dan motivation ne, to amma su sun san ba haka yake ba. Za su ji a ransu kamar dan su abin nan ɗin shi.
Yanzu Khadija, misali in tambaye ki mana, yanzu kina so guragu a manta da su gaba ɗaya, mu ce ba guragu?
Amma kuma za su iya cewa saboda ana yi musu haka, ana musu ne kamar an nuna musu abin dariya a kai.
Eh? In dai har actor, in dai ba comedy ake ba misali, babu zancen mockery, sai zancen cewa a nuna muku cewa tana faruwa, cewa akwai mutane masu disability, sannan kuma su ma mutane ne kamar mu, kuma za mu iya hulɗoɗi da su. Yanzu misali idan aka ce a Kannywood gaba ɗaya ba a irin kamar misali ba a depicting character na mutumin da yake da disability, ko kuturu ko gurgu ko makaho, za mu iya tunanin ko kuma su masu mutanen da suke da wannan disability din za su iya jin cewa an manta da su fa gaba ɗaya.
Ba wai
Ki tuna fa su ma mutane ne kamar ki, sannan kuma ba wai wani abu ba ne dan an zo an nuna su cewa suna acting ko kuma ana acting da lamari irin nasu.
Ko kaɗan. To shin tun da kai goyon bayansa kake yi, menene dalilin da zai hana ka bani haske akan me yasa shi ainihin fuskarsa ba ta canjawa a duk abin da zai yi? Kowane act zai yi, meye dalilin da yasa fuskar shi ba ta taɓa canjawa?
To kin san kamar misali wannan director, laifin director ne. Idan har akwai wani abu na dariya misali da ya kamata mutum ya kyalkyala dariya, ya kamata director ya ɗora shi 100% ya ce ga dariya za ka yi ma. Maybe personally shi Balaso ba wai mutum ba ne wanda yake sakin jiki ya dariya ko ina da waye da sauransu. Amma idan aka zo action, when it comes to action, right? Idan ko when it comes to acting, yayin da director ya ce ga abin da nake so Bala kai mu, na san Bala zai yi shi effectively, zai yi shi 100%.
Mugunta kuma fa? Shi mutum kullum a mugu zai kare?
Yanzu wai misali, kin san wani abu da nake so in ɗora ki?
Saboda Allah ku gane mun hanya. Mutum kullum mugunta ne kawai rayuwar shi. Shikenan, babu wani abun da yake da kyau a rayuwar mutum sai dai ya dinga mugunta.
Kin ga matakin ƙarshe? Idan kin kalli matakin ƙarshe, za ki ga Balaso ya fito a matsayin detective, wato mai bincike na wasu abubuwa na labarin, kamar misali rashin kyauta da ake yi socially.
Ka kalla Don Ali?
Kika ce?
Ka kalla Don Ali?
Na kalli Don Ali har ƙarshe.
Me wani role ya playing a cikin Don Ali?
Ya fito Ya fito a police nake tunani.
In dai har ka kalla Don Ali.
Ya fito police.
A Don Ali? Ka koma ka sake kallo.
Kwarai mako. Ok, to menene point ɗin da kike so ki zo da shi a Don Ali?
Abin da nake so na zo da shi shine shi a koda yaushe negativity shine behind him. Whatever he's doing, yana sa kawai negativity ne komai a bayan komai da komai. Saboda shi mugunta, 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 Ta ya zai zama laifin director?
Laifin director ne, ya ga ya fi dacewa da Da wannan role ɗin?
Kai, me yasa ba za ka zaɓi scene ɗin da ya ce ya kamata a ce ya daidai da kai ba? Ba laifin director ba ne. Sannan me yasa mutum zai ke creating impression a fuskan shi, sannan abin da yake faɗa daban, abin da kuma yake nuna wa 'yan kallo daban?
Ok, to idan har zaɓi ne, idan har zaɓi ne kenan, script writing ko kuma a ce role playing ya tashi a banza kenan.
Ta yaya?
Tunda actor kowa zai zo ya ce
Banda haka, to idan na saki wannan layin, ka gaya min me yasa da me dalilin da mutum zai dinga faɗar abu daban, haka kuma bakinsa ya dinga faɗan abu daban? Mene hakan take so ta nuna kenan?
Baki To ina ganin babu coordination na wajen kamar misali ɗaukar hoton da kuma ɗaukar magana.
Ba daga coordination din ɗaukan hoto ba ne ba, sai dai kawai kana so ka cije ka dage akan abin da kake nufi.
Kai magana daban kuma abin da kake daban.
Amma abin da ya kamata shine abin da bakinka yake faɗa. Da ka bari na ƙarasa, ka daɗa mun ko 'yan mintunan nan na rage.
Lokacin ki yayi, Hajiya Khadija.
Ka ji fa murna take, an time ya riga ya tafi saboda point ya kare, ba ta da ta cewa da sauransu.
Baka gane ba.
To madalla, da fatan masu kallon mu na gida, masu kallon mu na ɗakin ɗaukan wannan shiri, wannan shirin yana burge ku. Lokaci yayi da zan miƙa bututun magana wurin masu kallo da suke cikin ɗakin wannan shirin. Walla Allah suna da tambaya ko tsokaci akan hujjoji da kuka kafa domin a yadda da abin da kuka ce. Kun shirya da tambaya? Wa mai tambaya?
Sunana Jamila Ahmad. Malam Yusuf Sadiq, tambaya ta nan ita ce, na ji kana ta yaban Balaso akan ya fito a wani fim a matsayin gurgu. Baka tunanin a yanayin da ya nuna akwai alamun shi ba gurgun ba ne ba?
Idan akwai inda ya nuna miki ko kuma kika ga kamar ya nuna alamar ba gurgu ne, ina tunanin yunkuri yake zai tashi a lokacin kika ga kamar ba gurgu ba ne. Kuma yawancin lokutan maybe idan yawancin lokuta idan mutum ko gurgu ne ya tashi zai yunkura, za ki ga kamar ba gurgu ba ne. Sai ya tafi ko sai ya yi wani abun ta hanyar amfani da ƙafar da take gurguwa za a gane gurgu ne. Ko kuma maybe ma yadda kika ga ya nuna miki kamar ba gurgu ba, maybe ba da gurgu yake amfani ba. Kin san fa yawancin gurgaye kala kala ne. Akwai wanda kafarsa gaba ɗaya a kanannaɗe take, wani kuma kafa ɗaya ce, sai ya dogara ta tukunna za ki gane gurgu. Za ku tsaya za ku yi ta ma'amala, ku yi ta waye da sauransu, ko budurwa ko saurayi, idan yana gurgu ba lallai ba ne ya kasance gurgu. Kin fuskanta? Don haka dan ya kin ga kamar ba gurgu ba ne doesn't mean cewa bai yi wai acting kamar yadda ake so ba. Ta iya yiwuwa ya yi ƙoƙari zai tashi ne, ko kuma a'a, ba amfani yake da gurguwar kafa ba.
Ok.
Sunana Rabi'atu Abdullahi Kazaza. Malam Yusuf Sadiq, na ji kana ta yaban Sadiq Ahmad akan fina-finan da yake. Ba ka ganin in an ba shi role ɗin mugunta ba a ganin alamun mugunta a fuskarsa?
To Malama Rabi'atu, kin san ita mugunta ko kuma a ce role na mugunta kala biyu ne. Akwai mugu wurjanjan, akwai kuma gentle mugu. To wani lokacin za ki ga shi Sadiq Ahmad da kike magana a kai ba a fiye ba shi role na mugunta wurjanjan ba kamar yadda ake ba su Kumurci, su Tanimu Asase da sauransu. Shi yana zuwa ne a gentle mugu, wanda gentle mugu kuwa inda ba zan iya kafa ko kuma ba buƙatar in kafa reference da American film, amma da sai in ce akwai wani film, Face Off. Idan kika duba boss ɗin yana ma dariya yana kashe mutane, ba ruwansa, ba wani alamar mugunta, amma nan take in yi ma wani abu ma za ka tabbatar da cewa rashin imanin ya kai. To doesn't mean cewa dan actor wai bai nuna mugunta a fuskarsa ba har wani failure ne. Ina fatan kin gane.
To madalla.
Gau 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 gau, Gauraya da 'yan wasan Hausa. Fatan shirin yana burge ku. Shirin Gauraya kenan wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni TY Shaban. Jama'a, duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin ainihin wato Malama Khadija Aminu da bata gajiya, muna miki fatan alheri, Allah ya mai da ke gida lafiya. Malam Yusuf, muna ma godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Da fatan duk lokacin da muka neme ku za ku ƙara dawowa, duk da cewa kun zo kun kuma zuwa. Muna ƙoƙarin mu ci gaba da zuƙar ilimi daga gare ku domin samun gyara a cikin masana'antar shirya fina-finai, waƙoƙi da ma'ayyukan ɓoye da ake gudanarwa a masana'antar Kannywood. To madalla. Masu kallon mu na gida, ina da albishir ɗin da nake so ne muku. Ko kun san cewa Sadiq Ahmad wato Balaso yana cikin ɗakin wannan ɗaukan shirin? Duk tattaunawar da aka yi, duk fafatawar da aka yi, a kunnensa aka yi kuma a kan idansa. Ina farin cikin gabatar muku da fitaccen jarumi wanda ya samu shekaru da dama a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ya yi jiya, ya yi yau, gobe ma da yarda Allah zai yi. Don haka Bala so Sadiq Ahmad, Sadiq Ahmad. All your fans. Ga su nan. Nan ne. Gas. Sadiq Ahmad, muna maka barka da zuwa da shigowa wannan ɗaki da muke ɗaukan shirin Gauraya da 'yan wasan Hausa.
Na gode sosai.
Gashi dai madalla, gashi dai kana zaune daga waje a cikin ɗaki na musamman, kana ji kuma kana kallo a talabijin da take kai maka. Ka ji yadda aka yabe ka, ka ji kuma yadda aka soke ka, duk da cewa ga sunan na ga wasu suna ɗan kunya, suna sunkuye da ido, amma kai ya ka ji a zuciyarka?
Eh to, alhamdulillah. Gaskiya duk abin da za ka yi ba za a gyara maka ba, to abin nan kai ma ba za ka samu ci gaba a cikinsa ba.
Wannan gaskiya ne. Ku jijjiga mun shi, ku jijjiga mun shi.
Saboda irin wannan sukan ya sa kamar mutum zai farka a bacci ne. Ka zauna ka duba me nake yi mai kyau, me nake yi mara kyau a cikin harkarka.
Gaskiya ne.
Wannan abu yana da kyau, ba wani abu ba ne na ɓata rai.
Gaskiya ne. Na gode, ku ƙara jijjiga mun shi. Gashi ka samu shekaru da dama a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, saboda kai ba za a ce ma jarumin da ya fara jiya ba ne, ka jiya jarumi ne da ya fara tun shekaran jiya waccan, kuma gashi har yanzu yana yi. Saboda me ya kawo ka? Saboda ƙwarewa a cikin fina-finan da kai. Idan na baka umarni ka zaɓi fitattu guda uku, za ka iya zaɓa su kuwa?
Eh to, suna da yawa, amma tun da ka ce guda uku zan iya zaɓo su. Na ɗaya akwai Ɗan Marayan Zaki, na biyu akwai Wata Hudu, sannan na uku akwai Daga Ni Sai
Ku jijjiga mun shi. Daga kai sai ita ko?
Daga Ni Sai Ke.
Eh, daga kai sai ita.
Eh, haka.
To masha Allah, gashi ka jima kana yi, kuma na tabbatar da cewar an samu nasarori da dama a cikin wannan sana'a, kuma duk da cewa akwai ƙalubale, amma ko za a auna na san nasara ta fi kalubalen. Wace shawara za ka ba wa 'yan baya domin su ma su zo su cimma irin wannan buri na nasarori da ka samu?
Shawarar da zan ba su ba zai wuce in ce su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri, domin duk abin da babu haƙuri to ba za ka ci ribarsa ba. Gaskiya lokacin da muke fim tsada, ko kuma in ce muka shigo harkar nan a da, mun sha wahala sosai.
Gaskiya ne.
Saboda za ka je inda ake ɗaukan fim sau 100 ba a sa ka sau ɗaya ba ma. Amma kamar yanzu za a ga mutum da ka zuwansa wani sai a ɗauke shi a sa shi a jarumi ma bayan bai taɓa shan wata wahala.
Gaskiya ne, ko a sata a jaruma. An yi haka ko kwanan nan na gani.
To haka abin yake, amma da gaskiya an sha bakar wahala sosai kuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To shawarar da zan ba su shine su yi haƙuri kuma su bi mutanen da suka ga sun ɗaukaka harkar, su bi su ga wacce hanya suka bi suka ɗaukakan haka. In Allah idan suka yi haka su ma za su samu nasara.
Ma'ana dai ladabi da biyayya da kuma jajircewa akan abin da kake nema.
Yawwa, eh, abin da nake
Wannan gaskiya ne. Yanzu gashi ka jima kana wannan harkar. Ban sani ba, burinka ya riga ya gama cika a masana'antar shirya fina-finai, ko kuma har yanzu akwai wani buri da kake so ka cimma?
Eh, akwai burin da nake so in cimma. Burin da nake so in cimma shine ina roƙon Allah ya sa 'yan kallo su gane abin da muke yi abu ne mai kyau, ba abu ba ne mara
Da Allah ku jijjiga mun shi.
Burina da nake so ya cika kenan, saboda wasu suna ganin kaman abin da muke abu ne mara kyau.
Gaskiya ne.
To ina so Allah ya juyo da hankalinsu su gane wannan abin da muke faɗakarwa ne.
Duk da cewa ka yi wannan bayani mai shiga jiki, gashi kai ƙwararren jarumi ne kuma ka daɗe kana yi, ka yi abubuwa da dama wanda za a yaba da kai. Idan za ka ba wa kanka maki a cikin 100, nawa za ka ba kanka?
Eh to, ka san an ce yaban kai jahilci. Kan na ba kai na maki, wani ya ga ban kai haka ba ko kuma na fi haka.
To in dai ka yi daidai sun sani, in kuma ka saba ka yi zulaƙe sun sani.
To kawai a raba daidai dai kawai 50.
Ku taɓa mai. Ga ka ka zo da ƙunshi.
Na'am.
Ban san me ka to mana da shi ba. Ko nawa ne?
Wannan a'a, ba naka ba ne, kyauta ce na towa da wanda yake sukata da wanda kuma take kare ni.
To sai ku tafa mai kuma na kanta ga ta nan tana jin kunya. To bismillah.
Ya Allah.
To ga mai suka, ga mai yabo.
A ita take suka na?
Eh, ita take suka ga tana.
Na ga wannan ya fi nan. Salamu alaikum. Amin amin. To baiwa Allah ki kuma gashi.
Ta durkusa ma ba. To madalla masu kallon mu a cikin wannan shiri na Gauraya naku mai farin jini, duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku rangadadadas. Tiwa Shaba shine ya gabatar, Hafizu Bello ya ba da umarni, kamfanin Motion Pictures su ne suka ɗauki nauyin shirin. Ga masu so su bibi wannan shiri a kafafen yaɗa zumunta na zamani, sai su biyo mu a Gauraya Facebook, Gauraya Instagram, Gauraya Twitter domin ci gabar fafatawar. Ku biyo mu, amma ya kamata mu ɗan taka ko? Sama na kiɗa.
Suna yau dace mai share hawaye na, mai sanyayen raina. Mai sanya so mai sa kuka, mai sanya idanu kwalla, mai raɗaɗi mai.